Bismillahirrahmanirrahim. Anaya kashi na 17. Ga mamaki na kawai na ga Haidar, abin ya matuƙar bani mamaki. Yaushe rabon da in yi viewing story ɗin shi ko yayi viewing nawa? Abin ya ban mamaki sosai. Ban tsinke da al'amarin ba sai da na ga yayi min replying message ɗin da na tura masa. Sai lokacin ma na san na tura masa message ɗin. Wani haushin kaina na ji ta yadda ni na fara mishi magana ba shi ba. Cewa ya "Amin ya hayyu ya qayyum, Allah ya miki albarka." Ni ma amsawa ne da "Amin ya hayyu ya qayyum." Wannan na daga cikin memories ɗin da ba zan iya mantawa da shi ba a cikin rayuwata. Ashe Haidar ya kunna disappearing message ɗinsa a kunne yake, kuma ya yi setting ɗin shi after each 24 hours zai goge. Ni kaina ina mamakin irin soyayyar da nake ma Haidar. Jifa duk wannan daɗewar da muka yi ba ma tare, amma ban ji haushinsa ba ko na ki kula sa ba. Sai washe gari ina hawa kai tsaye gun chat ɗinmu ni da shi na nufa. Unfortunately na kai 24 hours ban hau ba, don haka gaba ɗaya ya goge. Wurawa wayar ido kawai ne, wani baƙin ciki yana taso mini. Wani haushi na ji, na san tabbas Haidar ya yi min reply. Wani kuka ne na ji ya taho min na baƙin ciki. Haka na zauna na ta kuka, na zama ne gaban mirror ina kallon kaina yanda hawaye yake kwaranya daga cikin idanuwana. Na sa ran cewa ina hawa da message ɗinsa zan fara cin karo. Wannan sai daga wannan ibtila'i sai wannan ya faɗa mini. Maryam wacce tun da suke kallo na ta kwashe da dariya har da buga kafa a ƙasa. Maryam ba dai iya dariyar mugunta ba. Kallon ta na yadda take min dariya, na ji wani kukan na zuwa mini. Ni mutum ce wacce take da saurin kuka. Abu kaɗan ke saka ni kuka, don haka kar ku ji haushi na ko kuma ku ga laifina. Kallo na ta yi cikin dariya ta ce, "Haba anti, meye na kuka? Don Allah kar ki ba da mata." Kallon ta ne na ce mata, "Maryam, na san rai na Maryam, na san rai." Dariya da ke son kubuce mata. Maryam na sani sarai. Dariya da ke son kubuce mata ya danne, sannan ta ce, "Anti, ni dai shawarar da zan baki shine kawai ki masa sallama." Wani kallo na watsa mata sannan na ce, "Haba Maryam, ta ya zaki ce haka bayan message ɗin ya goge kuma sai in masa sallama?" Dariya maki kamar ranta zai fita, sannan ta ce, "Allah anti, kina da ban haushi. Kawai ki yi abin da na ce miki, zaki sha mamaki. Na tabbatar miki ko ba zai ki amsa ko ba zai ko ba komai zai amsa, ko ba zai amsa sallama. Dole so dole so kawai ki mai." Daurewa na kai zuciyata nesa na ce mai, "Assalamu alaikum." Ina rubutawa na shige cikin bargo da nan idan na san da wuya ma ya amsa min sallaman nan. Dariya Maryam kawai take min tana mamakin irin wannan soyayyar da nake ma Haidar. In ni kaina sometimes ina mamakin yadda nake son shi haka. Sai da na ɗauki awowi kusan sama da 10 kafin na ƙara hawa. Ba ƙaramin mamaki ne ba ganin ya amsa min cikin ƙanƙanin lokaci. Shakuwa mai tsanani ya shiga tsakanina da Haidar. Soyayya muke yi wacce take tsaftatacciya da kuma yarda da juna. Burin kowannen mu ya kyautata wa ɗan uwansa. Ni kaina mamakin yadda muke nuna wa juna soyayya nake yi. Rayuwa ta gyaru min. Allah kenan, ban taɓa tsammanin akwai lokacin da zan ji daɗi a cikin rayuwata ba, sai gashi yanzu komai ya zama tarihi. Kullum in na yi sallah sai na yi mai addu'a, ya Allah, ga bawanka nan, ka fi shi kusanci da zuciyarsa, ka fi ni sanin damuwarsa. Ya Allah, ka yaye masa damuwarsa, ka sa ya zamanto mai cika alƙawari. Ya Allah, ka sa ya kasance mijina mai tsoronka a dukkan lamuransa, ka taimake sa akan aikinsa, ka tsare shi daga sharrin matan zamani, ka ba shi lafiya da kyakkyawar rayuwa, ka albarkaci rayuwarsa shi da iyalinsa, ka saka wa iyayensa da alkhairi, ka ƙara ma iyayensa lafiya da tsawon kwana mai albarka ya hayyu ya qayyum. Idan wannan bawan naka shine mijina, uban yarana, mafi alkhairi duniya ta da lahira ta, ya hayyu ya qayyum, ka tabbatar da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na aure a tsakaninmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, in mu ba alkhairi ba ne ga juna, ya Allah, ka tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi a tsakaninmu. Ki yawaita, yan uwa, ga shawara, ki yawaita daɗewa a sujudu, sujada ta ƙarshe, ko raka'a biyu ne kina tashi kina yi. Kima ƙasarmu, iyayenmu, yan uwanmu musulmai addu'a. Insha Allahu za mu ga daidai kuma za mu gama da duniya lafiya. Kamar koyaushe ina zaune a ɗaki, na ɗauki wayana na kira sa. Sallama ne mishi sannan muka gaisa, hira muka fara. Ce min yi, "Hina, wallahi yanzu wayana ciwo yake mun, na fita ruwa ya min duka. Hina, wallahi wuyana ciwo yake mini, na fita ruwa ya min duka." Ji ne hankali na ya tashi don kwata-kwata baya son ruwa ya dake shi, balantana ya dake abin da nake matuƙar ƙauna. Cike da jimami nace, "To ka sha tafarnuwa mana, zai rage maka." Ya matsa fuska yana cewa, "Hina, ba na son tafarnuwa, shi yasa ni mutum.
In mutum ya je Saudiya wani lokacin sai dai haƙuri, don yawan cin tafarnuwansu yana sa su su ta warin shi, so ba kowa ba ne zai iya zama kusa da shi. Labarin Saudiya ya dinga bani da yadda rayuwarsu yake, har yana ce min ya fi son tuwo miyar kuka. An same ne da to ce mun yi mai kika ci? A jiya zuciya na sauke na ce shinkafa da wake. Wow, best food ɗina kenan. Dariya na saki na ce ina ka bar tuwon miyar kukar? Dariya saki yana cewa shi ma ina son shi amma na fi son tuwo miyar kuka. Ce masa nai mai yasa baka kira ni mun yi waya a ruwan ba? Amma ban ji daɗi ba da ka kira ni a ruwan mun yi irin na 'yan Indiya. Next time irin wannan in ka ƙara shiga irin cikin ruwa ka kira ni mu yi waya. Indiya ce ka kira ni mu yi waya Indiyan ko cewa na san dama ina ganin kiranki, na san za a sha drama. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ce na Allah bacci nake ji. Murmushi na saki na ce ba za ka yi ba, baccin bayan la'asar ba shi da kyau. Wallahi na dawo ruwa da ke ni kawai sai ga message ɗinki. A raina na ce wannan baiwar Allah kamar ta san abin da ya same ni ta yi min wannan message ɗin wanda ya sanya ya min zuciyata. A jiya zuciya na sauke ina tuna message ɗin da na ji irin message ɗin, ina jin wani ƙarin soyayyarsa a cikin raina. Message ɗin bai da wani yawa amma na san ba ƙaramin tasiri zai yi ba a gare shi. Message ɗin da na rubuta shine kamar haka: Assalamu alaikum my dear king, my dear king, my heart aches a little without you here, but I will be okay. I just miss you, that is all. Hope all is well. Hope all is well, and I pray Allah's protection for you everywhere you are. I love you so much. Have a nice day, darling. Allah kaɗai ya san adadin ƙaunar da nake ma bawan Allah nan, har tsoro nake ji kar ya zo ya yaudare ni in shiga uku. Katse min tunani ta hanyar cewa baki san yadda nake jin daɗi ba in kina shagwabar nan, ji nake yi kamar in ganni a gaban ki kina min wannan shagwabar. Wani kunya ne na ji ya rufe ni. Allah ya sani ina jin kunyar wannan mutumin kamar ba gobe. Shi yasa wani zubin bana iya zaƙewa in faɗa masa kalaman soyayya da baki, sai dai in masa text message. Kasa cewa komai ne ƙasa da muryarsa sannan ya ce ki yi magana mana kin yi shiru. Turo baki gaba na ba tare da na ce komai ba. Dariya ya saki saboda fahimtar da ya cewa kunyarsa nake ji kuma ba zan ce komai ba. Duk yadda ya yi da ni in yi magana kin yi ne. Daga ƙarshe ma saboda wata kunya kawai katse wayar ne ina faɗawa saman gado. Na saki wani murmushi, farin cikin da nake ciki kawai ya ishe ni. Rayawa a raina nake yi soyayya na da daɗi, rayuwar soyayya ta fi kowace. Maryam wacce tun ɗazu take tsaye take kallo na ta ce anti Allah ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba ganin yadda komai ya zama tarihi. Komai da ya faru a baya duk ya wuce. Murmushi na saki yana cewa haka ne Maryam, ni kaina kullum cikin gode ma Allah nake yi saboda wannan sauyin da ya yi mini. Ban taɓa tunanin cewa rayuwa ta canza mana ba, amma ba a mamaki da ikon Allah. Ajiyar zuciya Maryam ta sauke tana cewa haka ne anti, Allah sarki anti Sulaima, Allah ya ji kanta da rahama. Har yanzu na kasa manta yadda mutuwarta ta kasance. Insha Allahu Allah sai ya tona wa duk wanda suka mata wannan ɗanyen aikin asiri insha Allah. Sun bar samun kwanciyar hankali a rayuwarsu, su ma sai an aikata ma 'ya'yansu abin da suka aikata mata. Share hawayen da suka zubo min nai. A rayuwata ba zan taɓa manta wannan tashin hankalin ba, sai dai kullum addu'a muke mata Allah ya mata rahama ya kuma gafarta mata ya haskaka mata kabarinta. Haka muka dinga mata addu'a. Kallon Abba ta yi cikin wani yanayi ta ce Mahmud, ni ban san mai yasa ka zuba ma yaron nan ido yana abin da ya niyya ba. A ce yaro ya kai shekara kusan 31 amma ya aure kuma kun tsaya ba kwa ya ki aure kuma kun tsaya ba kwa mai magana saboda kuna jin tsoronsa, ba kwa son ya fushi, ba kwa son bacin ransa. Cike da mamaki Abba ya ce haba yaya, wannan wani irin magana ne? Ta za ki faɗa haka mai Haidari din yayi? Kin san fa aure lokaci ne, so in lokaci yayi na san tabbas zai yi. Harara ta watsa mai ta ce na daɗe ina jin wannan zancen a bakinka, yanzu na yanke hukunci wannan yarinyar sama ita na zaɓar masa, ita zan aura masa. Kafin ta gama rufe baki Ummi wacce ta shigo da tire a hannunta ta ce wallahi baki isa ba. Juyewa suka yi suna kallon ta daga Abba har yaya. Cike da mamaki yaya ta ce Fatima, ni kike ce ma ban isa ba? In ni kike ce ma ban isa ba? Na isa ba da in nan isa ba dama su waye suka isa da Aliyu din? Cikin ɓacin rai Ummi ta ce na faɗa miki baki isa ba. Na gaji da yadda kika takura min, ya kika takura ma yaro na, kika hana shi tsakar, to wallahi ba za ta yiwu ba. Kin ishe ni, haba ke nake aure sai ka ce ke ce mai gidan, ai ko mai gidan baya haka, ballantana ke yayarsa wacce ba ita ke aure na ba. Cike da tsantsar mamaki suke kallon ta. Kallon Abba yayi ta ce Muhammad, ka gani ko kaga abin da nake faɗa maka? Kalli fa yadda matarka ke faɗa min maganganu marasa daɗi kuma ka tsaya kana kallon ta ba tare da ka ce komai ba, ballantana ka tsawatar mata. Kafin Abba ya ce wani abu Ummi ta ce dama abin da kike so kenan ki ga kin shiga tsakanin Mu kuma insha Allahu ba za ki samu abin da kike so ba. Maganar Samha kuma karki yadda ki ƙara haɗa min ita da yaro na. Kar ma ki yi tunanin ɗana zai auri wannan yarinyar. Ina so ku san wannan. Tana gama faɗin haka ta fice. Binta da kallo suka yi dukkan su. Kallon Abba yaya tai ta ce, "Muhammad, a gaban ka matarka ta ci min mutunci, amma ka kasa cewa komai." Kallon ta ya buɗe baki zai fara bata haƙuri, dakatar da shi ta ce, "Ba na son jin komai daga gare ka, kawai ka dake ta." Cike da al'ajabi Abba ya ce, "In sake ta? In sake ta fa kika ce?" Girgiza kai ya ce, "Impossible, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba." Kallon Daddy yaya take yi cikin tsananin mamaki, ba ta taɓa tsammanin hakan zai fito daga bakinsa ba. Kallonsa ta yi kafin ta nuna kanta ta ce, "Muhammad, ni kake ce ma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba? Ni kake faɗa ma hakan? Shikenan," ta faɗa tana fashewa da kuka. Kallonsa ta kuma yi ta ce, "Mahmud, ka bani mamaki, akan mace kake faɗa min haka?" Kallonta Abba ya ce, "Yaya, ina miki biyayya daidai gwargwado, amma akan wannan abin ba zan taɓa miki biyayya ba. Kawai ki yi haƙuri, amma ba zan iya sakin matata ba." Yaya bata kuma cewa komai ba sai tashi ta yi ta nufi ɗakin ta. Wani sabon tsanar Ummi take ji a ranta wanda ya rasa da mai za ta kiyasta shi. Gashi babban burin ta yanzu shine Haidar ya auri Sama kawai, amma yadda ta ga take take-taken uwarsa hakan ba zai yiwu ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda soyayya da shakuwa mai ƙarfin gaske ta ƙara shiga tsakanina da Haidar. Ji muke kamar ba za mu rabu da juna ba. Yanzu haka so yake ya zo ya samu Daddy ya nemi izini a gunshi. A rayuwata ban taɓa shiga farin ciki ba kamar yadda na shiga a yau. Dama da rabon za mu yi aure da Haidar, dama mafarki na Haidar, dama mafarki na ba zai zamo gaskiya ba. Wayyo Allah, shekaru kusan 8 kenan muna tare da Haidar, amma yadda muke soyayyar je ka ka dawo ban taɓa sa wa raina dole sai shi ba. Ban san sanda na fashe da kuka ba, ban san sanda na fashe da kuka ba saboda tsabar farin cikin da nake ciki. Tashi ne ba na je toilet ne alwala, na zo na yi nafila raka'a biyu saboda in gode wa Allah da wannan ni'imar da ya muni. Ban san ta ya zan misalta muku yadda nake ji ba a cikin zuciyata, amma ji nake kamar yau in ganni na zama mallakin Haidar, a gane a cikin ɗakinsa a matsayin matarsa ta sunna. Tashi ne na nufi ɗakin Momi cike da farin ciki da jin daɗi. Ina zuwa da tadda ta zaune a gefen gado tana haɗa kaya. Amsa sallamar da na yi ta sa sallamar da na yi ne ta sa ta ɗago tana kallo na ce, "Shigo mana." Shigowa ne ƙasa na zauna ta ƙasa na zauna. Ta nuna min gefen gado ta ce, "Zauna mana." Zama na shiru ne mata, mama kasa cewa komai, na ma kasa cewa komai dan kun komai nan taba jin kunyan momi, ban taba jin kunyan Momi ba kamar yadda yau. Ganin na ki cewa komai kuma kallo ɗaya za a mun a san a bakina da magana ya sa Momi kama hannayena ta ce, "Menene? Faɗa min mana." Dukar da kaina ne ƙasa cikin kunya ce, "Momi, dama Haidar ne ce zai zo gun Daddy ya nemi izini." Wani ƙayataccen murmushi Momi ta saki wanda zan iya rantsewa ban taɓa ganin irin shi a fuskar ta ba. Kawai ji ne ya ta rungume ni a jikinta cikin tsananin farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, ni kaina ji nake farin ciki ya min yawa, ba zan iya sanin adadin son da nake ma wannan bawan Allah ba, Allah ne kawai ya sani." Abubuwa sun ci gaba da tafiya cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ban yi tsammanin abin zai zo da sauƙi ba saboda yadda Haidar da Daddy suke samun saɓani a baya. Duk ba wani binciken da Daddy ya kamata yi akan Haidar, duk wani binciken da Daddy ya kamata yi akan Haidar ya riga yayi, babu wata matsala. Sosai Momi take shirin aurar da ni, saboda sau da dama in muna waya da shi yakan ce mun shi in zai yi aure ba za a da mai rana ba ya wuce, ba za a sa mai rana ba ya wuce wata 3. Shi yasa ma yi jinkirin zuwa gidanmu har sai ya gama shirinsa gaba ɗaya. Hakan ya sa Momi ta mai da hankalinta gun shiri, tunda ta san ya faɗi maganar nan to tabbas hakan yake nufi. A ɓangaren Haidar ko ya je ya samu Abba da maganar auren, wai ku zo ku ga murna, abin da suka daɗe suna so shine ya samu yau, wai Haidar zai yi aure, kuma har an ce ya turo da magabatansa. Kasancewar aure ba abun wasa ba ne, duk yadda su Abba suke son ganin yayi aure sai da suka sa aka yi musu bincike a kanta kuma ba su samu wata matsala ba. A yau ranar Asabar suka nufi Abuja, inda a can aka sa ranar auren tare da Daddy da ƙanin shi, inda aka sa wata 3. Ba ƙaramin mamaki na shiga ba lokacin da magana ya riske ni, ko da yake ba a mamaki da ikon Allah, wai nan da 3 months wai zan zama matar aure, ikon Allah. Jin ƙarar shigowar sako ya sa sako ta sa na ɗauka. Ganin sender ɗin ya sa na shiga da sauri. Abin da ke ƙunshi a cikin saƙon shine, "Alhamdulillah, you will be mine in the next 3 months, Hinna." Wani ƙayataccen murmushi na saki ina jin wata kunyar suna ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata. I can't believe cewa wai za mu yi aure da Haidar. Lokacin da yaya ta ji maganar neman auren ta Haidar bai.
Ke yi ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Cikin fushi take kallon Abba ta ce, "Muhammad, wallahi ka ban mamaki, ban taɓa tunanin hakan daga gare ka ba. A ce nan kana ganin yarinyar da uwarka za ta mutu akan su dan yarinyar dan uwanka da za ta mutu akan son ɗanka, amma ka gwammace ka aura masa bare, shi kenan ka je kai ma za a maka." Shi dai Abba bai ce komai ba dan farin cikin ɗansa kawai yake so gani, baya son aikata abin da zai zo yana da na sani, shi ya sanya ko takanta bai bi ba ya ƙyale ta. Zaune muke ni da Maryam, wacce tun da aka saka min rana kullum in ta zauna tsare-tsaren yadda bikin zai kasance kawai take yi. Ni har mamaki nake wani lokacin kuma in yi dariya, dan a raina na sa babu wata bid'ar da zan yi a bikina. Daga walima ana gobe biki, sai kuma taron ranar yinin biki. Daga haka kuma shikenan, Allah ya sa albarka a cikin auren. Kiransa da ya shigo cikin wayata shine ya katse min tunanina. Kallon wayar ne, ganin shi ke kira yasa na ji wata kunya. Ban san me yasa nake kunyar bawan Allah nan ba. Dagawa ne ina yin sallama, amsawa ya cikin murna ba kasa kasa ya ce, "Love, how are you?" Wani ƙayataccen murmushi na saki. A rayuwata ba ƙaramin farin ciki nake ji ba a duk sanda na ji ya kira ni da love. Amsawa ne da "I am fine, and you?" A hankali ya ce, "I am also fine." Sannan ya ci gaba da cewa, "I love you. I can't believe cewa nan da 3 months, nan da month kaɗan you will be mine. Kuma idanuna kawai na ina hango ki akan gado lulluɓe da mayafi, a kai ni a matsayin amarya, a kai ki a matsayin amarya." Buɗe idanuna ne da sauri ina sakin ƙayataccen murmushi na ce, "Ni ma fa." Dariya ya ce, "Ban san me yasa kwanakin nan kike jin kunya ta haka ba." Dan murmushi ne cikin shagwaba wanda ni kaina ban san ina zan ina yi ba, sai dai mutane su ce na yi ai da bana jin kunyanka. Dariya ya ce, "A'a, ni ban ce ba tun kafin yanzu ki fara mun rigima." Turo baki ya ce, "Ai ni ce ma nake maka rigima, ni ce rigiman mako shikenan." Na ina faɗin haka na sauke wayar ina sakin murmushi. Na san yanzu na kunno shi. Allah kaɗai san halin da yake ciki yanzu saboda yadda na nuna mai na yi fushi. Har mamakin yadda mutumin nan ke so na nake yi. Wata iriyar makararriyar soyayya yake min nuna min wadda tun da nake ban taɓa samun namijin da ya min irin shi ba. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, komai na tafiya yadda ya kamata. Ba ni da wata matsala yanzu a rayuwata. Haka na ma soyayya ta da Haidar na tafiya yadda ya kamata. A yau ne muka tashi da mummunan labarin cewa Allah ya yi wa Naja'atu, yarinyar Baba Arma, rasuwa. Hankalinmu ya tashi matuƙa. Haka muka shirya muka nufi Taraba ranar. Na daɗe ban ga tashin hankali kamar yadda na gani ba lokacin da Naja'atu ta rasu. Allah sarki, rayuwa kenan, komai da yadda Allah ya tsara shi. Iyayenta sun matuƙar bani tausayi. Hawaye na yi hawaye sai da musu, shikenan fa. Wannan shine rayuwa, duk abin da ka shuka shi zaka girba. Duk abin da ka aikata alkhairi ko akasin hakan, kai ma ka tabbatar sai an aikata maka shi. Gashi dai abin da Gwaggo Tafawa ta aikata, ita tana tunanin ta ci bulus, gashi nan abin ya saka rayuwar iyalanta cikin kunci da dana sani. Haka muka yi kwana 7 muka juyo muka dawo gida, duk kuwa da cewa ba ƙaramin tashin hankali muka bar mutan gidan a ciki ba, dan rikici ake sosai. Baba Arma ya ce ko mai zai faru ba zai yadda ba, dan Baba Isuhu shi ya kashe mishi yarinya, sai ya kai shi kotu. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, shi ma a kashe shi kamar yadda ya kashe mai yarinya. Dadi ya yi iya bakin kokarinsa don ya ga ya sasanta su, amma abin ya faskara. Haka nan muka baro su muka dawo gida. Shirye-shiryen biki na gidanmu suke shirye-shirye 'yan gidanmu suke yi sosai, kasancewar ba a saka ranar da wani yawa ba sosai. Lokaci tafiya yake yi. Gaba ɗaya Momi ta mai da hankalinta gun aurar da ni. Ba ta nuna damuwarta gun kashe kuɗin da take yi, ko nawa aka ce mata abu ba ta damuwa take fito da kuɗin ta siya min. Sau da dama tana tambaya na zaɓi, amma ba na iya zaɓa, sai dai ita da Maryam su zaɓa. Tun yanzu har na fara ramewa saboda kewar gida da nake ta tunani. Kullum in na ga ana shirin auren ji nake jiki na yi sanyi kamar in zauna in ta kuka. Wani lokacin kasa danna zuciyata nake yi har sai na yi kukan da nake son yi. Komai da kuka san ana ma yarinya na aure babu abin da ba a min ba. A ɓangare na, ni da Haidar kuwa soyayya muke sha kamar ba gobe. Na manta duk wani kuncin da ya faru da ni a baya. Komai ya zama tarihi, duk na manta. Kamar koyaushe yau ma muna zaune a falo dukkanmu, har da Daddy da Mommy, sai list ɗin kaya suke yi da Maryam. Kamar an jefo ta haka muka ga ta shigo cikin ɗakin. Cike da matsananciyar mamaki muke kallon ta. A rayuwata ko zan manta da kowace fuska, ba zan taɓa mantawa da fuskar matar nan ba. Na tsane ta, na tsane ta, na ƙi jinin ta.
Ita ce sanadin shigar mu duk wata bala'i da muka shiga a baya. Ina mata wani irin tsana na musamman wadda ban taɓa ma wani mahaluki ba. Miƙewa Daddy da Mommy suka yi lokaci guda. Kallo ɗaya zaka yi wa Daddy ga tsantsar ɓacin rai a kwance fuskarsa. Kallon ta yake yi cike da tsana ya ce, "Sabrin, mai ya kawo ki gidana? Mai kika zo yi?" Kafin ta ce wani abu Mommy ta kalli Daddy ta ce, "Kar dai a ce ka koma ruwa, dan ban san mai ya kawo wannan tsinanniyar matar da wannan mummunar fuskar ta cikin gidana ba." Mu dai muna zaune mun yi shiru muna kallon abin da ke faruwa kamar mun samu TV, kowa da abin da yake rayawa a cikin zuciyarsa. Kuka mai ƙarfi Sabrin ta saka, sai da ta yi kuka na kusan mintuna 30 babu wanda ya tanka ta kafin ta buɗe baki ta fara magana.